Hamda, littafi na 31. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Hamda, littafi na 31, littafin da ya gabata littafi na 30 daidai, mun dakata ne daidai inda shine ubanka ya ce ba shi ba ne ya kore ni bayan ya san jikinsa kaɗai nake shiga na daina jin warin magani ko tashin zuciya. Ya sa abba ya kore ni, ya nesanta ni da ummina da ƴan uwana, ya ce kai ba jininsa ba ne, kada na sake danganta ka da shi. Haka zaka fito duniya baka da uba, ka haɗu da hantarar mutane waɗanda ba za su riƙa yi maka kallon adalci ba, za su dinga danganta ka da shege. Ina ma da a ce innata tana nan, da idan na haife ka wa ita zan bawa. Na tabbata ba za ta taɓa bari duniya su yi maka kallon shege ba. Na tabbata su yadda take yi min ba za ta taɓa ƙin jini na ba, ko da ya kasance shege ne. Na tabbata, na tabbata, na tabbata. A littafin da ya gabata, idan har ba na manta ba, sarare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Littafin Hamda wanda ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ne Abubakar Sadiq Namiji Wan nake karanto muku shi. A madadin karatu na nace muku barka da sallah ne ka cokam ɗin shi ga mutanen jihar Nasarawa, Nasarawar Kesi, Nasarawa Lafiya, Nasarawan Toto, Nasarawa, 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 su Doma, su duk inda nake, a hada masu kyana, duka baki ɗayansu a cikin Nasarawa suke. Saboda haka Nasarawa, mutanen Nasarawa, wannan littafin sadaukarwa ne a gare ku, littafi na 31, kuma barka da sallah ne ka cokam ɗin shi zuwa gare ku. Saboda haka za mu tafi kai tsaye ba tare da kace na ce ba, kun dai ji inda muka dakata a baya, yanzu kuma sai mu ɗaura kai tsaye. Kuka ne ya ƙwace min, sai na yi saurin kai hannuwa na kan bakina na toshe tare da sakin kuka mara sauti. Muryar mama na ji tana tahowa ɗakin haɗe da kiran sunana. Da sauri ne ƙoƙarin tsaye da kukan, na share hawaye na cikin hanzari. Bude labule tai tana faɗin, "Hamda, me kike yi ne a cikin ɗaki tun ɗazun, ko bacci kika yi ne?" Shiru ta yi da maganar nata tare da zuba min idanuwa daga bakin ƙofa, kana ta ce, "Au, abun da kika zauna yi kenan, har sai yaushe ma za ki sanya wa zuciyarki salama Hamda, ko ba dan ni ba, ko gudun ma abun cikinki. Ki fawwala wa Allah komai don tsira da rayuwarki wajen haihuwa, kin ji ko? Idan fa kika ci gaba da sawa zuciyarki damuwa da yawan tunano abun da ya faru ya kuma wuce, ke zai cutar ta kanki. Domin kuwa yanzu cututtuka sun yi yawa, ba a son mai lalura irin naku ya tawaye ta shiga damuwa ko kuma tunani, sai ya iya yin sanadiyyar ta koma abun da za ta haifa a gurin haihuwa." Da sauri na shiga girgiza kaina cikin son ɓoye damuwa ta, na ce, "Mama, mama, ba fa kuka nake ba, har yanzu ban daina jin aman ba ne, kuma ya ki fitowa, sai dai na riƙa jin tashin zuciya sosai." Shiru ta yi idanuwanta a kaina, kana ta ce, "To shikenan. Na ɗauka ma ai kukan kika shigo yi shi yasa. Sa kaya ki zo na dama miki kunun tsamiya, wataƙila ma ya saka ki ki daina jin aman." To na ce. Ita ta saki labulen ta juya don ma zuwa dama kunu. A hankali na sunkuya na ɗau kayana na soma sanyawa a jikina. Ina gamawa na haye kan sallaya don dama da alwalata na gabatar da sallar azahar, kana na fito. Na tadda har ta dama min kunun, garin dawa ne ma da ruwan tsamiya, sai tashi da kamshin kayan yaji yake. A gefen ta bisa taburma na zauna, ta miƙa min kofin kunu. Na amsa na kai bakin kofi. Na kai kofin bakina, a sannu na soma sha. A sannu cikin ikon Allah na riƙa jin warin maganin da nake ji nan na raguwa. Ina gama shan kunun nan ta miƙa min gauta a cikin farin laida ta ce, "Tunda goron bai miki ba, ki gwada cin gautar, wataƙila ma shi ya miki. Gobe Litinin idan Allah ya kai mu za ki fara zuwa awo nan cikin asibitin unguwar nan. Gashi ana ta faɗakarwa a gidajen rediyo, ya kamata ki fara zuwa don yana da amfani ƙwarai." Kallon cikinta ta yi, kana ta ci gaba da faɗin, "Anya kuwa Hamda, lissafin cikin nan daidai ne kika yi kuwa? Cikin wata 4 kamar cikin wata 6 ko 7? Cikin fari da irin wannan girma haka, kuma cikin fari bai fiye girma ba." Murmushi ne na ce, "Allah mama, dai daidai nake lissafi, kin ga lokacin da aka kai ni asibiti watansa 1 ne daidai, yanzu kuma an ƙara wata 3 kenan bayan wancan wata ɗayan, kin ga wata 4 kenan." Baki mama ta riƙe ta ce, "Iye, har ki riƙe lissafi dalla dalla, ikon Allah, zamani da 'ya'yan cikinta. Babbar magana." Dariya na cike da jin kunya, na rufe fuskata da tafin hannuwana, wai inna, wai zamani da 'ya'yan cikin zamani. Oh, ikon Allah. Ranar gauta da kunun tsamiya na wuni sha, cikin yardan Allah kuwa na ji sautin abun da nake ji a cikin zuciyata. Washe gari da sassafe ina kwance mama ta shigo ta tada ni ta ce na tashi na shirya na tafi asibiti yin bukin.
Bayan na yi wanka na shirya tare da ita muka tafi asibiti. Ita ta yi ta zirga-zirga da cuku-cuku, ina zaune, sai dai abin da ya kamata dole sai na yi da kaina ne nakan bi ta muje. Sai wajen ƙarfe 1 muka gama komai har da ma awo. Kasancewar yau ɗin Monday ne, hakan kuwa yayi daidai da yau ne ranar awon masu cikin fari, don haka ma ya zamo ranar zuwan awo na kenan duk bayan awa 1. A gajiye muka shiga gida ga yunwa. Kicin na shiga na ɗauko kofin ragowar kunun tsamiya da mama ta dama min da safe kafin mu tafi. Na fito tsakiyar gida gindin ɗan bishiyar tsada da muke zama mu sha iska, na zauna kan taburma da ta shimfiɗa. Ita kuma ɗumamen tuwo ta zuba min, ta zo ta zauna tana ci muna ɗan taɓa hira har ta kammala nata. Laidar magunguna da aka bamu a gun awo ta janyo ta fiddo da magungunar. Da sauri na kawar da kaina, ganin magani kaɗai yasa na ji zuciyata ya soma tashi. Karɓa maza ki shanye ki aje, kin san dai abin da suka ce kada a yi wasa da shan ƙwayar nan, yana taimako sosai. Bari ma na tashi na je na nemo miki yan abubuwan da suka ce ki riƙa ci. Wake kam dai muna da shi, karɓa ki sha na tashi. Juyawa ne jin abin da take faɗa, ji ne kamar ma na zandama ihu. Maganin ma ta miƙa min tare da miƙa min ruwa, tana ci gaba da faɗin, karɓi mana kada su sha iska. Amsar maganin ne ban da ruwa, na ce ni dai da kunu zan sha, ba zan iya sha da ruwa ba. Ta ce to sha da shi ɗin. Da ƙyar na haɗiye da kunun ma, jin yana ƙoƙarin dawowa, da sauri na ɗau agwaluma ta da ta siya min a asibiti na soma tsotsa da sauri. Ta miƙa min tana faɗin, bari na je gurin mai kayan miyar can na haɗo cefane. Kai kawai na gyaɗa mata ta fita. Bayan na jingina jikina da jikin bishiyar da nake zaune a gindinta, a hankali na ci gaba da shan agwaluma na. Ina zaune a gun har ta dawo da cefane niki-niki a talakance. Na yi mamakin ganin har da ma hanta a cikin cefanen nata. Ba tare da ɓata lokaci ba ta haɗa min gwaten wake da hanta da ganyen ogu, kamar yadda ma ma'aikatan asibiti suka faɗa a haɗa faten wake da hanta da kuma ganyen ogu. Duk bayan kwana 2 mama za ta siyi kifi ko hanta ko kwai ta sarrafa min shi domin na ci a cikina. Lurar da na fara yi, jarin awara da kosai ya fara yin ƙasa. Na san ba komai bane ya kawo hakan sai waɗannan kayan ciye-ciyen da take girka min. Wani ranar da za ta je yin cefanen, har ta kai bakin ƙofa na biyo ta da sauri na ce, mama, ki bar kashe kuɗin nan haka. Kwanakin baya awara mudu 4 ake yi, kosai mudu 2, amma yanzu mudu 2 ake, wani sa'in ma mudu 1.5, kosai ko yanzu mudu 1 ne. Kuma ma fa duk wannan siyan kayan abincin da aka faɗa a asibitin ne yake cinye kuɗin. Ni dai Allah mama ki bar shi, ki bar saya haka, ai na ci da yawa fiye ma da yadda ma suka faɗa, tunda dai sun ce ma kwai ɗaya na ci, ko da kwai ɗaya nake ci ya wadatar. Kifi kuwa ko da na 100 ne ma ba sai lallai ma an siya hantan ba. Ta ce ta tafi can, me kika sani? So kike ki zo haihuwa ki rasa jini, sai an yi faman neman jini ko? Ai waɗannan abubuwan da kike cin su ne za su taimaka wajen ƙara miki jini. Ko kin zub da jini gun haihuwa ma ba za a sami wata matsala ba, dan akwai jini a jikinki sosai. Kai na jinjina waje tai tana ci gaba da faɗin, yo menene amfanin neman kuɗin da ba za a magance damuwa ba? Ai lafiya ya fi kuɗi. Juyawa ne na koma ciki ina yin yadda ma zan yi na hana ta kashe kuɗin nan da yawa, don yanzu jarin da muka dogara da shi ɗin ma ya fara yin ƙasa, idan ma ya karye gaba ɗaya wace madafar kuma za mu dafa? A can ƙasar zuciyata kuma ina ta tunanin ya za a yi a magance matsalar wannan kenan. A can ƙasar Indiya, lokacin da ya Masaud ya sami labarin abin da ya faru, ba ƙaramin girgiza da tashin hankali ya shiga ba. Cikin matuƙar tashin hankali ya baro ƙasar ya taho Najeriya, ya yi kuka da hawayensa da ya zo ya iske Abba ya kori Hamda. Ba a ma san ma inda take ba, kuma ya hana ma a nemo ta. Lokacin ya yunƙurin nemo ta, Abba ya ce kada ya soma. Bai dai bi na Abban ba, ya baza cikin garin Bauchi, sai dai kan ba a samu wani labarin da ya nuna tana cikin garin ba. Su Antirafiya sun yi yunƙurin kiran su Abu da suke can ƙasa mai tsarki su sanar musu halin da ake ciki. Ummi ta ce kada su sanar musu, su bar su su yi ibada don su yi ibadar su cikin natsuwa da kwanciyar hankali da lumana. Kullum Ummi na kan sallaya tana yi wa ɗiyar ta addu'a da fatan samun kariyar Allah a gare ta a duk inda take a faɗin duniyar nan. A haka rayuwa take tafiya har bayan wata guda cip cip. Yau da wuri na dawo daga awu, don ma da sassafe mama ta tashe ni da shi akan na shirya ta raka ni har cikin asibiti kafin ta dawo. Lokacin da muka isa asibiti, mutum uku ne na samu a gabana. Na shiga Na shigo gida na tadda mama tana suyan awara, masu siya ma sun zagaye ta. Ɗaki na wuce na tuɓe hijabi na, na aje ledar agwaluma na da na siya da 100 da maman ta bani, ta ce ko zan ga wani abun da nake buƙata na saya. Kana na fito. Inda take na isa na yi mata sannu da aiki, ta ce har ma kin dawo da wuri haka, an yi miki awon kuwa? Na ce eh, ai yau mutum uku ne a gabana. Ta ce ai yafi ma ka je da wuri ka dawo da wuri, wani watan ma da wuri za mu tafi. Kofin kunun tsamiya mai ɗumi ta miƙa min, da alama ma bata jima da dama shi ba. Ta tsamo ƙosai cikin mai ta zuba cikin kwano, shi ma ta miƙa min na amsa. Zan zauna kan kujera ta ce a'a, ɗauko taburma ki shimfiɗa ki miƙe ƙafafuwanki da kyau. Na ce to. Ko da ta gama suya kan taburma da na shimfiɗa ta zo ta zauna, cinikin da ta yi ta zube su ƙasa, muka soma ƙirgawa. Muka cire kuɗin komai da aka yi amfani da shi cikin murna ganin yau an samu riba har 1,500. Baki na washe na ce kai gaskiya yau kam dai an samu riba har 1,500. Murmushi ta ce ai kam dai yau alhamdulillah, bari na fito na yau mana cefane. Da sauri na ce yauwa mama, yau ni dai bana jin sha'awar hantar nan, gara ma kifi ma ki mana irin miyar waken suyar nan da ranar da kika yi mana. A sa kifi kawai a ciki kin ji, wallahi yayi daɗi. Na faɗi hakan ne don na san tana fita ribar da aka samu zai ƙare wajen yin cefanen girkin da take yi mini wai na ƙaran jini, har sai ma ta shiga uwar kuɗin. Ta ce to shikenan sai a yi shi tun da kina so. Sallamar da aka yi ne ya sa muka ɗago dukkaninmu. Wani saurayi ne mai suna Sagir da ke layin unguwar, kusan kullum sai ya shigo siyan awara. Da aikowa yake a siya masa, amma yanzu da kansa yake shiga cikin gida ya siya. Idan ya shigo ya riƙa bina da kallo kenan. Idan na fahimci yana wannan kallon nashi sai na shiga ɗakin. Karasawa inda muke yi yana faɗin mama ban shigo da wuri ba, Allah dai ya sa an aje min. Murmushi mama ta ce ai kuwa yau Sagiru gaba ɗaya na mamance da ma Hamda ce, dama Hamda ce ke tuna min wanda ma ake aje musu. Ai kuwa yau kan ban aje wa kowa ba, na mamance gaba ɗaya don ita ma tunanin ma bata nan. Ita ma mai tunanin ma bata nan, bata ma daɗe da shigowa gidar ba. Sai dai ku yi haƙuri sai da dare kenan. Tsayuwar sai ya gyara tare da duba na yace shine ma yau baki tuna wa mama ba, ai da kafin ma ki fita ma kin tuna mata ma da ta aje min, kin ga dai yanzu kan laifin ki ne. Laifina kuma? Yace eh, ai ke ce baki tuna mata ba. Mama ta ce to an jima kam za ta yi min tuni sai na ajiye maka. Yace yau wato Allah ya kai mu. Sai kuma ya dan sosa bayan ƙeyarsa ya dube ni, kana ya mai da dubansa kan mama ya ce mama za ki bani wannan ɗiyar take mai rashin tunanin nan? Da sauri na ɗago jin abin da ya faɗa. Mama ko cewa ta wai Hamda kake faɗa? Ta faɗa tana duban mu duka da shi. Ya ce eh ita. Mama ta murmushi tare da faɗin to ai matar aure ce, kai baka ganta ma da ciki ba, haihuwa ta zo dan mijinta ma soja ne, kaga ba zai yi ta haihuwa a can ba, shi yasa ma ta zo gida. Ido ya waro tare da buɗe baki da mamaki ya kai hannu ya rufe baki yana faɗin matar soja, inna lillahi, wallahi ban taɓa lura ba sai yau duk shigowar da nake, wai Allah ya rufa min asiri da kafata ta balle ko kuma a sani tsallen kwado ina yi ana zuba min bulala, kai a gafarce ni wallahi rashin sani ne, ki taimake ni kada ki faɗa wa yallaɓai kin ji, wallahi ni sai yau ma na ga cikin, duk gani ma nake da ita ma ban taɓa lura da ciki a jikinta ba wallahi, ayya a gafarce ni. Yana faɗa muryarsa tana sarƙewa. Ya ƙara shi magana yana dubana da haɗe hannayensa guri guda alamar roƙo. Murmushi ne don kullum idan ya shigo da hijabi a jikina kuma a zaune yake sami na. Na san shi ya san ma ba zai ga cikin ba, shi ya sanya hakan. Ya ce, bari ma na tafi, wataƙila ma tsautsayin wahala ne ma ya sa ni shigowa yanzu. Amma da zan yi ido biyu da jarumin sojan nan ko, da na jinjina masa don ya iya zaɓe ƙwarai. Ko da zai sa ni tsallen kwado Allah sau 10 saboda na taya shi murna, wallahi sai na taya shi. Mama ta ce aw a to gara dai kan ka tafi. Ai na tafi ma, yayi waje yana dariya. A can cikin garin birnin Bauchin Yakubu kuwa a ahalin Alhaji Abdullahi Turaki na hango motocinsu suna fitowa daga cikin airport. Motoci ne guda uku su ne suke tafiya a jere. Cikin mota na biyu wanda ma ya kasance shine na tsakiya a ciki, na hango su Abu da Mami fuskokinsu ɗauke da farin cikin ganin su a ƙasar su kuma garin su cikin babban birnin Bauchi. Cikin falon cike yake tab da ‘yan uwa da abokan arziki, kowa sai juya tsarabar Da aka bashi yake cikin jin daɗi da alhini. Mami bin cikin falon da mutanen ciki ta yi da kallo a karo na babu adadi. Yau kwana 2 kenan da dawowarsu, amma bata ga Hamda a cikin masu zuwa yi musu sannu da dawowa ba. Ko a iyafur kuwa da aka je taron su bata cikin waɗanda ma suka je tarar tasu. Bata kawo komai a ranta ba dan ta san yanzu kam cikin ya ƙara girma ko shi zai hana ta sintiri kan hanya. Bayan sallar isha ya Salmi ya shigo cikin bedroom ɗin Mami, tana zaune tana warewa 'yan uwanta na kan gari waɗanda ma ba su samu zuwa ba tsara ba. A hankali ya ƙaraso cikin ɗakin ya zauna kan kujera da ke cikin ɗakin tare da gaida Mami. Ta amsa tana faɗin, har yanzu ma baka tafi gida ba? Cikin yanayin nan nashi kamar ma an sa shi dole yin magana ko kuma mai jin bacci ya ce, eh, yanzu zan tafi, na shiga na yi miki sallama ne dama. Ta ce, gara kam dai ka tafi, yanzu haka ma Hamda na can tsoro duk ya biya ishe ta, ga Halima ma na gama bata koma ba, ta ce min ma anan za ta kwana. Wani irin buga ƙirjin sayi da ƙarfi jin an ambaci sunanta. Shi har ga Allah ma ya mamance da wata mai suna Hamda, in ma ba yanzu da mamin ta faɗa ba. Tun ranar da suka rabu ya goge sunanta a cikin zuciyarsa, baya ƙaunar ma ya ji wani ya ambaci sunanta. Sai kuwa aka yi sa a cikin gidansa uwar gidan tasa wato Na'ima ta yi ruwa ta yi tsaki wajen ganin babu wanda ya kuma tunowa bare ma har a riƙa ambaton sunanta, don hakan shine kaɗai zai taimaka wajen ganin ya daɗa mancewa da ita na har abada. To, kamar yadda bokan ya tsara mata ta tafi ba za ta kuma waigowa ba, sai dai ma kuma ta yi nesa da su. Ban gane ba fa. Sai kuwa aka yi sa a cikin gidansa uwar gidan ta sa wato Na'ima ta yi ruwa ta yi tsaki wajen ganin babu wanda ya kuma tunowa bare ma har a riƙa ambaton sunanta, don haka ma shine kaɗai zai taimaka wajen ganin ya daɗa mancewa da ita na har abada. Kamar yadda bokanta ya sanar mata ta tafi ba za ta kuma waigowa ba, sai dai ma ta kuma yin nesa da su sosai. Yanzu kuma ba wani zuwa family house ɗin masu yake sosai ba, ballantana ma har a dinga yin magana a can. Kuma ko da ya je ɗin ma gaisuwa ce kaɗai suke yi ya tafi abin shi. Da ƙarfi ƙarfi haka zuciyarsa ke bugawa har sai da ya kai hannu ya dafe daidai saitin ƙirjinsa. Mami ta janyo wani ɗan madaidaiciyar akwati ta buɗe, dogaye riguna ne da gele da sauransu zafafa, sai gefen cikin akwatin kuma kayan bebi ne wanda mace da namiji za su iya sanyawa su yi amfani da shi. Murmushi ta yi tare da faɗin, ga tsarabar da na kawo na mai gidana. Ni mai gidana na sayawa ba ya kishiyata ba, abu ne ya wahalar siyo wa kishiya, ni babu ruwana. Ta yi maganar fuska ɗauke da murmushi cike da so da ƙaunar jikanta da take sa ran fitowarsa duniya ko ma mace ko namiji. Ta ci gaba da faɗin, da zan baka kai mata, amma dai bari ma na bari idan ta zo sai ta haɗa da nagun abbun naku ko ta tafi da shi, tunda dai shi har yanzu ma bai buɗe jakarsa ba. Har a lokacin hannuwansa dafe da kan kirjinsa, a hankali ya miƙe ba tare da ya ce kuma bai fita. Bayan samamin ta bi da kallo, bata kawo komai a ranta ba dan ta san halin ɗan nata sarai miskilanci ne, kuma miskilanci ɗin a jininsa yake. Yana daidaita zamansa a cikin mota ya ja gajeren tsaki jin har a lokacin zuciyarsa bata fasa bugawa ba. Aka yi koma gida. Washe gari mami ta yi ta zuba idanuwan ganin zuwan Hamda, amma shiru har yamma. A ɓangaren Abu ma ranar sai da ya tambayi mami wai shin Hamda kan ta zo ta karɓi tsaraba ne, bata karɓi na amaryarsa ba? Nan mamin ke ce masa aiko sannu ma da dawowa ma bata zo musu ba, amma dai ta san jikin ne da ya so yin nauyi. To, bayan sallar magariba da sauri Mas'ud ya bi bayan Abu suka shiga gida tare. A falo suka zauna inda suka tadda mami na nan zaune. Zama Masaud ya gyara dan yau kan ya sha alwashin faɗa wasu Abu abin da ke faruwa, duk da ummin ta ce kada wani ya sanar musu sai sun daɗa hutawa sosai. A cewarsa wani hutu ya rage musu bayan ‘yar uwarsu ba a san halin da take ciki ba. Abu, mami, Mas'ud ya kira sunansu ya ɗan dube su a hankali. Kusan a tare ma suka amsa yayin da suka mai da hankalinsu a kan shi. Zaman sai daɗa gyarawa kana ya nesa ya soma magana. Abu, kun san abin da ke faruwa kuwa? A tare suka da baki wajen cewa me ke faruwa? Assalamu alaikum. Gaba ɗayansu suka juya jin muryar Anti Rafi'a tana sallama. Suka amsa mata, ta ƙaraso ciki ta samu guri ta zauna tare da gaishe su inda Masaudi ya gaida ta. Mami ta ce, unguwar dare ba za ku bari gari ya waye ba? Kawai ta ce dan ba ta ji ma abin da ake faɗi ya ne kan bayan lokaci bai yi ba kuma ina yin ina.
Gaba ɗayansu suka juyo jin muryar Anti Rafiya tana sallama, suka amsa mata, ta ƙaraso ciki ta samu guri ta zauna tare da gaishe su, inda Masaudi ya gaida ta. Mami ta ce, "Unguwar dare ba kya bari gari ya waye ba?" Kawai ta ce don ba ta jin abin da ke tafe da ita za ta iya barinsa sai gobe. Kwanaki 40 da suka shuɗe ta yi su ne cikin kunci da tashin hankali. Dr. Faruk ma yayi yayi da ita kan ta bari gari ya waye, ta ce a yau kan ba za ta bari maganar ya kuma kwana ba. A santa ma tun ranar da suka dawo Najeriya ta so faɗa musu, Ummi ce ta hana ta. Tun da har yau ma sun yi kwana 3 da dawowa, ba ta ga amfanin rashin faɗa musu, gwara ma su sani ɗin. Masau na ganin yanayinta ya san abin da ya zo faɗa wa su Abba shine ya kawo ta. Ya ce, "Anti Rafiya, yanzu dama zan faɗa musu kawai." Da mamaki iyayen nasu ke kallon su. Mami da tun ɗazun ma da Masaudi ya ce sun san abin da ke faruwa, ta ji gabanta ƙirjinta ya yanke ya faɗi. Ta ce, "Wai me ke faruwa ne kam?" Ta yi tambayar cikin yanayin fara shiga damuwa da fargaba. A sannu Anti Rafiya ta shiga basu labarin abin da ya faru tun daga farko har da korar da Abba yi wa Hamda. Kamar a mafarki haka suke jin zancen nata. Mami kam salati ta shiga rafkawa tana tafa hannuwa yayin da hawaye ya fara saukowa a idanuwanta. Cikin tsananin tashin hankali da ƙunar rai Abu ya ɗaga wayar sai kira Abba ba tare da ya amsa sallamar da yake amsa ba. Ya ce ya zo yanzu nan. Yana kashe wayar ya kira lambar ya Salim. A ɓangaren ya Salim ɗin kuwa yana zaune cikin bedroom ɗinsa, na Imana gefensa leƙe da shi. Gani mai kiran nashi a irin wannan lokaci sai da ta ɗan girgiza. Yana ɗaga kiran ya ce, "Duk abin da kake ka bari ka zo yanzu, ina neman ka." Abu ya faɗa cikin fusatacciyar muryarsa. Da sauri ya Salim ya miƙe ya ɗau makullin motar sai fita. A ɓangaren Na'ima kuwa kasa zaune ta yi, ta riƙa zagayawa cikin ɗakin da duk abin da Abu ya faɗa ta ji tsoron ta ɗaya kada akan maganar yarinyar nan Abu ya yi masa irin wannan kiran. Tabɗijan, lallai kuwa da sakel, ta faɗa a fili. Cikin gaggawa Abba ya isa shashin wannan shi domin dai amsa kiran shi. Abu ko zama bai bari ya yi ba, ya shiga nuna shi da yatsa yana faɗin, "Me ka aikata kenan? Me kai kenan Idris? Da hankalinka da girmanka da tunaninka za ka yanke mata irin wannan hukunci? Menene amfanin ribar yin hakan? Ka jefa ta duniyar da kanka. Akan wani dalili? Akan wani dalilin kamar tushe ko da asali shi yasa ka aikata haka ba? Wani gurin da ya fi nan, Wato can ɗin ya fi nan ba inda ka tura ta ɗin. Wani irin rashin imani ne hakan? Kai kana kwance a makwancinka mai kyau, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ita tana can a wani duniyar da kai kanka baka sani ba, baka kuma damu da duk halin da za ta shiga ba, akan dalilin da baka da tabbacin sa." So sai Abu ke wa Abba faɗa tamkar zai rufe shi da duka cikin tsananin ɓacin rai. Ya Salim da yanzu shigowarsa kenan yadda Abban ke wa Abba ya sa shi karasawa cikin falo jikinsa a sanyaye. Da sauri Mami da tun ɗazun take ta sharar kwalla ta miƙe da shi dukan. Ta miƙe ta tashi dukan kafaɗarsa tana faɗin, "Yanzu abin da ka aikata kenan Salim, abin da ka aikata kenan kai ɗin. Ka kama ta da kanka da wani a cikin gidanka, shine har za ka sake ta? Shekaranta nawa a cikin gidan, sai yanzu za ta kawo wani cikin gidan? Sai a yanzu ne za ta shigo da wani cikin gidanka?" Cikin muryar kuka sosai take magana tana dukan kafaɗarsa. Hayaniyar da Ummi ta jin na fita ne sosai cikin gida, kuma side ɗin ma me yasa ta fita da sauri ta nufi side ɗin don ganin me ke faruwa haka a cikin daren nan. A tsakiyar gida ta haɗu da su Gwaggwawa da Anti Halima, suna jin hayaniyar sai ta fito da su daga sashin inna da suka yi da sauri suka yi cikin side ɗin. Hankali tashi jiyo muryar Mami tana magana cikin muryar kuka. Suna shiga da sauri Ummi ta yi gun Mami da ke ta bugun kafaɗar Salim, shi ko yana tsaye ya dukar da kansa ƙasa. Hannu Mami ta riƙe tana faɗin, "A'a Mami Nusaiba, menene haka? Me ya zafi hakan?" Mami ta ce, "Ƙyale ni Ummin Fauzan, idan bai je nemo ta ba, ba zan taɓa yafe masa ba har abada. A ina ka ganta da wani? Ka taɓa kama ta tana cin amanar aurenka? To ko ta hanyar magana da wani ko a waya ce, ka taɓa gani? Ka taɓa gani? Ka taɓa kamawa? Ƙyale ni Ummin Fauzan, sai ya faɗa min yaushe ma ya taɓa kama ta tana cin amanar aurensa." Sakin hannunta Ummin ta kamo na ya Salim ɗin da kansa ke sunkuya, har a lokacin yana jin zuciyarsa na wani irin tafarfasa. Ta tashi gefe. Su Gwaggwawa kan matsayewa suka yi suna kallon yan uwa da Abu ke yi wa Abba faɗa kamar ma zai rufe shi da duka. Rai a ɓaci Abu ya juyo gunya Salim yana watsa masa wani irin mugun kallo. Ganin hakan ya sa Ummi haɗe hannayenta biyu ta ce, "Dan Allah yaya." Hannu ya ɗaga mata ba tare da ya bari ta faɗi abin da za ta faɗa ba. Cikin fusatacciyar murya ya dubi Salim ya ce, "Kai Ɗaura wa kanka aure da ita zaka kwance ko? Yau na yi da na sanin haɗa ka aure da ita. Na yi nadamar abin da na faɗa wa mahaifiyata cewa kai za ka riƙe mata jika da gaskiya da amana. Yau na yi nadamar faɗar hakan, na yi nadamar saurin yarda da kan da halinka da na yi. Na yi da na sani, na yi da na sanin kasancewa na. Na yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na sanar da ku cewa a littafi na 31 a nan ne zai dakata littafin Hamda. Kuma sadaukarwa ne kuma barka da sallah ne ka kam ɗin shiga mutanen jihar Nasarawa. A Nasarawa yanzu kuma za mu ce muku za mu dawo Benue, Benue, za mu dawo Benue domin jin a su ma a sadaukar musu da wannan. Saboda haka mutanen Benue, littafi na 32 naku ne, sai ku tare shi ko?